Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. An bude Ceuta. Ceuta wani gari ne da ke cikin Spain. An bude kofan Ceuta, to shine mutanen Morocco suka samu labarin cewa kamar an bude wannan kofan nan, kun ci an bude wannan border nan. Sai mutanen Morocco suna kallon kamar ba su da wani dama kuma da ya saura a hannunsu idan wannan dama ya wuce, don shi ya kamata su san hanyar da za su bi su shigo cikin Europe. Wasunsu sun paddle boat ne, wasunsu sun hau kan engine boat ne, wasunsu da yawansu wanka suka yi, sun yi wanka ne daga Morocco har zuwa Spain. Videos da yake nan ku gani kan screen kun ga, amma dan shiga ciki deep yanzu hakan ga mun shiga ciki deep. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai ga ni sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Manyan garin Ceuta sun fito sun zo sun ce kaman garin su ya lalace, garin su ya bata, da suna tare da culture su, mutane sun shigo musu da yawa ba adadi ma yanzu hakan ga, saboda mutane sun fara shigowa tun shekaran jiya ne har ya zo jiya, har yau ana cikin shiga. Yanzu dai na samu labarin cewa kamar an kulle wannan border nan kuma an takaita mutanen da suke shigo wannan. Kuma yanzu hakan ga akwai labarai cikin wannan labari sosai da nake kawo muku, videos da yake ga kuka kallo kan screen kun ga. Su wayan ga manyan garin Ceutan ga sun yi magana, sun ce suna bukatan abu guda uku wurin gwamnatin su. Na farko, ya declare state of emergency. Sannan na biyu, ya tura sojoji su zo su mitigate ko su san yadda za su yi da wayannan mutanen nan. Sannan na uku, a close border nan gaba ɗaya, saboda border nan ya aka buɗe border nan ya ka problems zalla ne cikin kasan nan yanzu haka. Bayan haka shi shugaban kasan Spain Pedro Sanchez shi ma ya zo ya zana cewa kamar ya tun yi magana da shugaban kasan Morocco, kuma lokacin ga lokacin yin amfani da hankali ne, sannan lokacin cooperation ne, ya kamata mu su yi aiki sa'in sa da hannu. Sannan kuma sun contact wasu manya-manyan organization, amma kafin wannan ya tun tura sojoji da manya-manyan armor tankers, kun gani kan screening ku, saboda a tabbatar da cewa kamar ba samu wani sa'in sa tsakanin wayanda suka shigo nan da 'yan garin Ceutan nan ba, saboda kan banza bai yi ina cikin gari na ga mutane da yawa haka nan. Kai, wani mutanen ga sun shigo ƙwarai, sun shigo ƙwarai. Gaskiya na Allah ba su hankali a ciki ba, ni ne ban yadda fa. Sannan gidan jaridan da ake kiransu El Pais sun report cewa kamar wai mutane 19, wato 19 kenan, sun rasa rayukansu wurin wanka su kai kafin su kai Spain. Sun rasa rayukansu, ba su iya sun continue da wankan nan ba. Allah, mutane sun iya iyo, mutane sun iya iyo sosai da aka yi iyo daga Morocco har Spain. Shine Elon Musk kuma ya zo yi magana akan wannan, shi yake cewa kamar wannan abin da ke bata 'yan Europe kenan, abin da ke bata Europe karkar baki ɗaya kenan. Elon Musk ma wai dalilin wannan budgetin su ya lallace, budgetin Spain ya lallace sam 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 sam. To wannan ke bata 'yan Europe karkar baki ɗaya. Wai simple mathematics ne, wai idan mutanen da suke shigo wannan taimakon da Spain ke basu sun lunka wannan taimakon nan ko sun lunka wannan dama irin standard of living wannan mutane nan by 90% ne. Wannan kana nuna mu duk duniya cewa kamar idan muka bar inda muke muka zo Spain ka ba mu wannan taimakon nan, kowa ya bar inda yake tashi zo Spain, to wannan ya kawo pressure cikin economy Spain nan, wannan dai crash economy Spain nan, inji Elon Musk. Shi representative in Israel da ke United Nations, Danny Danon, shi ma ya zo yi magana cewa kamar wai Spain sun declare state of emergency ba don komai ba saboda abin da ke faruwa, saboda mutanen da suke shigo musu. Yanzu Spain sun gane abin da muke bi a ciki, sun gane point of view mu. Yanzu Spain da su suke lecture mu kowane lokaci, suke ba mu karatun cewa kamar abin da muke yi ma 'yan Gazan nan bai dace ba, abin da muke ma 'yan West Bank nan ko 'yan Palestine nan bai dace ba. Yau gashi Spain suna fuskantar wannan abin nan, har sun zo suna declare state of emergency. Ya ce kai makaryaci ne, wannan daban ne, naku nan daban ne, wannan daban ne, naku nan daban ne. Wa naku ku ka je ku iske su cikin garin ku, garin su ku je ku buga su ka ƙwace garin. Abin da kuke yi kenan, har kuma ku ci kamar ba ku yadda ku da su ku zauna, su da garin su kuna son ku fafare su, ku fidda su garin nan su te ina. Sannan kuma 'yan Spain suna cikin garin su ne, 'yan Morocco na garin su. Sai 'yan Morocco suka ga kaman ga opportunity za su je neman greener pasture. Kuma 'yan Spain ba su ce kaman ma kai 'yan Morocco su shigo musu ba. Kuma 'yan Spain da aka shigo musu ayari haka ba su kashe su ba, ba su target kowa ba, ba su buga bindiga sun kashe kowa ba. Ga sojoji na yawo, ba su kashe kowa ba. To shi ku da Spain ba ku zama ɗaya ba. Sannan kuma Spain ba su munafunci kansu ba. Sai Prime Minister Italy Giorgia Meloni ita kuma zo ta yi magana, take cewa kamar wo Spain na da matsala kan batun border sosai. Su Italy ma kenan suna cewa kamar wo Spain na da border, suna da matsala kan border, saboda akwai abin da ake kira Schengen area. Wasu ƙasashe ne da Suke cikin European Union. Idan ka samu Schengen visa, ka kai tafiya cikin ƙasashen European Union nan duka. Shi wannan Schengen area nan, Spain na cikin wannan Schengen area nan. To shi border Spain, border Finland ne, border Spain, border Italy ne. To shi wanda ya shigo cikin Spain ya iya shiga cikin Italy, amma bai yi 'yan Italy su kulle border su, 'yan Germany su kulle border su, sai ku Spain ku buɗe border ku bar mutane na shigowa, sai su bi ta Spain nan su shigo Germany, su shiga France, su shiga abin ganga, kuna bata muna harka. Shi lokaci ya kai ya kamata mu fidda wannan. To shine foreign minister Finland ya zo ce kamar yana support abin da Meloni ta faɗin nan. In dai kana kishin Europe, ya kamata ka support abin da Meloni ta faɗin nan. Shine Ursula von der Leyen, ita ne European Union chief, ita da kanta kuma ta zo ta yi magana, take cewa kamar irin wanga crossing ga ba acceptable bane. Gashi yanzu da yawa sun rasa rayukansu, wasu na nan suna smuggle cikin wannan tafiya ne, wasu na nan suna zuwa da mugun niyya ne. Kuma yanzu hakan ga ya kamata mu yi gaggawan komawa da su, ya kamata koma da su gida maza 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 maza, saboda wa'anga mutanen ga ba abin da su bi dokokin mu bane, ko ba su bin dokokin mu, in ji ta. Kun san har mutane nawa suka shigo? To mutane da suka shigo cikin garin da farko shi na kimantan shi wani 10,000, na kimantan shi wani 15,000. Da aka kare kidaya su, sun kai 49,000, 49,000, 49,000. Malam, mutanen nan sun shigo cikin garin nan. Wannan ma babu ma wayo ma ciki, wannan yayi too much. To shine shugaban ƙasar Morocco da shugaban ƙasar Spain suka dace cewa kamar yanzu ya kamata a koma da wayannan mutanen nan gida, dukkan su ya kamata a kama su, a deportin su, a komo da su gida. To jin hakan ga daga Melilla, wani wuri ne, wani enclave ne, ana kiran wurin nan Melilla. To shine suka yi fushi, suka fara ƙona motoci, suka fara faffasa glasses. Ha malam, ba dama wannan wurin nan. Wannan shiri gajere ne, anan kuma dan ka ƙarshen shi. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.